Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa muka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 29 na Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 18 na Janvier 2025. Muna bisa kan hili na Afirka mu farka, wanda yake hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To muna ma duka 'yan uwa gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi da ƙoƙarin da kuke yi na wallafa wannan fashin baki da muke yi domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na 'yan Afirka a game da irin halin da Afirka ta samu kanta tsawon shekaru ɗari ruwa ma za a ce. Don haka kenan insha Allahu yau fashin bakin namu zai taɓa gida, zai taɓa waje. Za mu fara da abin da ya shahi gida kafin mu shiga siyasar duniya, abin da yake faruwa, saboda duniya tana yamutse, duniya a rikice take. Wannan mahaukaci na ƙasar mu Donald Trump gashi nan ya hargitsa duniya kamar yadda muka faɗi da aka zaɓe shi. Wa'insu suka mu gardama, muka ce to za ku gani Donald Trump abin da zai yi, mun gaya muku ga abin da zai kuma shine ke aikatawa. Presque duk abin da na faɗi Donald Trump zai yi shine ke yi. Kenan babu wani abun mamaki mu wanzu a cikin duka irin abubuwa da za mu janyo mu haɗi ga abin da Trump zai iya zuwa aikata. Saboda shi il est imprévisible, kuma mutum ne wanda duk a cikin magana 10 da Donald Trump zai, tara duka ƙarya ne. Shi cuta ne ma gare shi na ƙarya. Wannan a nan ƙasar diya sun shaida da haka nan, mu da muke tare da shi a nan. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga fashin baki yanzu gadan gadan kamun mu dawo ga Donald Trump, turka-turka shi da shi da Iran da Greenland da Venezuela da Saudi Arabia da United Emirates da waye, duka wannan tana a taɓa, amma a gurguje za a yi insha Allah tunda lokaci ba zai isa ba, saboda duniya tana cikin wani irin hali wanda gashi nan ba a san abin da zai faru ba kana gobe. Tare da Donald Trump komi iya faruwa. To Allah ka sa mu dace. Don haka za mu yi fashin baki a game da abin da ya shahi siyasa ta AES. Abin da ya shahi siyasar AES, mun gani jiya akwai wannan gashi da suna shugaba na commission nationale ta Confederation na AES, wanda shine Bassolma Bazié, wanda yake ɗan ƙasar Burkina Faso ne, wanda shine yanzu Burkina Faso kun san ita take da riƙon liddayi na shugabanci na Confederation na AES. Ya huta daga hannun Mali ya dawo hannun Burkina, kuma insha Allahu ba in muna da rai da lahiya sai ya dawo bisa kan in ya so kenan shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani sai ya riƙe liddayin, kuma mu za mu ci gaba da dama shi insha Allah. Allah ba mu tsawon rai da lahiya. Taw za a shiga fashin baki. Yanzu shi da ya zo gashi da suna shugaba na ita wannan gashi da suna na Commission Nationale ta Confederation des États du Sahel, ya yi bayani masu ƙayatarwa gaskiya, na shurari bayanan shi masu ƙayatarwa, kuma ɗan gwagwarmaya ne, mutum ne mai aƙida, iya da aƙida wannan ta kishin Afirka, wanda duka a cikin diskurkin shi yake za ka ji aƙida ce ta dignité na ɗan Afirka, na baƙin mutum. A wani lokaci ya zo, ina ga wancan baran nan a nan United Nations General Assembly, don ka Assemblée Générale ta Nations Unies, ya zo ya ba da wani discours historique, ya baje su a bisa kan wannan teburin na Majalisar Ɗinkin Duniya. To ya zo Niger kuma wannan ya karɓe shi, Prime Minister ya karɓe shi, Ali Lamine Zeine da Salifou Mody, General d'Armée Salifu Modi da kuma General Tumba da abin ne ya Bakary Yaou Sangaré, su suka karɓe shi. Don ka abin ne da ya zo su suka karɓe shi a wajen bakuncin, kuma a taron da aka yi duka na gansu a wajen taron.
Don haka ya yi jawabai masu ƙayatarwa a game da ita wannan feuille de route ta AES kin. Menene yanzu tahiyar ta confédération, saboda a saita ma mutane hanya su gane ga cikin irin halin da muke. Waɗannan ƙasashe guda uku su gane a yanzu ƙasa ce kamar wadda muke da, muna da vision guda, shine c'est un espace, un peuple et un destin. Shine kenan wannan ƙasa guda ce, kuma al'umma guda ce, kuma hallo manufa guda gare mu. Wannan shine abin da ya bayani shi Bassolma Bazié. Kenan 'yan ƙasa su gane dole a yanzu mu haɗa kanmu, mu 'yan AES, mu kasance mun dunkule, mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, saboda haka ne zai ba mu galaba a game da abokan adawa. Kuma kowanne daga cikin waɗannan ƙasashe sai ya je ya yi aiki na ya sensibiliser kin 'yan ƙasar shi da cewa ga irin tahiyar da ake a yanzu, ku gane. Kenan kowanne daga ciki, Burkina suna aiki, Mali suna aiki, mu Nijar muna aiki da cewa yanzu a cikin révolution muke, ga abin da ake ce ma révolution. Kuma yanzu gashi nan ko sarakan gargajiya kun gani yanzu a shekaran jiya ko jiya ne sun taho fada shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya karɓe su don ya ƙara jaddada musu cewa ga yanda fa ake, kuma a wannan tahiya kuna da gaskiya matuƙar muhimmanci ku sarakai a cikin wannan al'umma, saboda sarakai su uwaye ne na al'umma. Kenan don haka kenan su za su ƙara jaddada ma al'ummar su ga yanda halin da ake ciki, kuma ga wannan tahiya abin da ta kumsa. Don haka wannan abu ne mai kyau 'yan ƙasashen mu su sani. Ya yi magana a game da ci gaban da ake nema a samu a cikin waɗannan ƙasashe na AES, kuma yanzu a game da zirga-zirga, wanda a jiya da shekaran jiya duka na samun ƙorafe-ƙorafe, 'yan uwa sun turo mini a game da harka abin da ya shahi zirga-zirga. To shine ya ce za su kawo ƙarshen wannan tracasserie kin nan na harka na boda da sauransu, casse-tête kin da mutane suke samu in sun tafi wajen au niveau des frontières waɗannan na AES. Akwai waɗansu waɗanda sun yi ta kawo ƙorafe-ƙorafe. Akwai wani guri sai ce an amshi 5000, an amshi wani, waɗansu a ce musu an su ba da jika 4, alhalin bai kamata ba ma in dai a cikin wannan ƙasashe ne ma a ce an amshi wannan kinka kwa. Kamar da yanda dai za a yi a Niger, in ma ba ka da takardar ne a ce wani dala 100 ne za a baka a rubuta maka takarda, police su baka a barrière, in ka ka je kai carte d'identité. Tunda mu ma a yanzu ai an huddo déjà carte kin, ina ga an fara ta ma carte biométrique kin nan da za a yi ta AES a nan Niger, kuma hallo passeport kin kuma ita ma tana zawwa. Duka abubuwan za su zo sannu sannu, komi zai tafi daidai insha Allahu. To don haka ya yi bayani a game da pour faciliter wannan déplacement kin 'yan uwa waɗanda suke cikin waɗannan ƙasashe, kamar in za su yi balaguro su tafi wannan, ai daman CEDEAO da fara ai ita ce ai vision kin na ai faciliter kin gashi da suna zirga-zirga na mutane, kuma da na abinci ko na kasuwanci ko na waɗansu abubuwa. To amma su CEDEAO a shekara 50 ba su yi banki ba na CEDEAO, amma su AES sun yi banki, sun yi Banque Confédérale de Développement, sun yi ta d'investissement kai, sun yi ta, ko ba haka ba? Don kenan wannan bankin da suka yi ta, sun yi bank na AES, sun yi kuma hallo yanzu gidan rediyo da talabijin na AES, saboda su samu contrôle kin information da saura, ba sai an je ana jin waɗansu information ba can na kamzon kurege ko na so na RFI, duk da yake da an kore su daga nan. Yanzu ita ma ina ga Jeune Afrique, ita ma yanzu an ce mata nannaɗe kayanta duka, an kore su daga cikin waɗannan espace confédéral kin tamu, saboda suna kama hargitsi. Saboda in ba shi wannan c'est une guerre communicationnelle. Tant qu'on ne contrôle pas l'information ou bien donc on ne maîtrise pas cette communication là, kenan abokan adawan mu za su iya samun kuma hallo galaba a gare mu. Tunda muna cikin yaƙi ne na media. To don haka sun yi radio da télévision na AES, sun yi banque d'investissement, sun yi abin ne yanzu gashi nan abubuwan da gashi nan wanda muke gani yanzu da yayi bayani, suna nema ma yanzu su yi gashi da suna wannan, gashi da suna compagnie aérienne na AES. To kun gani kenan akwai ci gaba sur le plan diplomatique, duka diplomatie mu guda ce. In aka taɓa ɗaya to ɗaya zai réagir ne, kama yanda Trump ya taɓa mu, don ka mun yi réagir gaba ɗaya ne, mun mishi appliquer kin principe de réciprocité, yanda ya mu kuma mu ma mun maida mishi. To wannan haka ne tahiyar tamu take. To kenan 'yan ƙasar yanzu ana nan ga fahimtar da su ga inda muka dosa, ga alƙiblar mu nan, don haka a gane. Kuma ya yi bayani a game da cewa ana ƙoƙari kuma hallo question de l'eau, hakan ga ruwa, a samu ruwa ko a yi forage wanda za a yi dai a samu kuma a yi kamar wani aménagement hakan ga za a yi hydro agricole da sauransu don a gyara, a ƙara inganta noma ko na rani ko noman na damuna ko sauransu dai. In ma ya kama ne za a yi manyan gandari waɗanda suke na trois frontières kin ma da saura, waɗanda duka 'yan ƙasashen nan sun iya zuwa su ci amfanin wannan, su yi gona, su yi noman rani da na damunan da na waye duka dai. Ya ce a cikin wannan vision kin pour atteindre l'autosuffisance alimentaire, kamar yadda a Niger yanzu kun gani abubuwan da muke yi na wannan gandari, kamar yadda muka yi bayani yaushe ne, shekaran jiya, lokacin da Muhammad Ataka ya gayyace ni a bisa kan program kin shi da yake yi na Tokaji. Mun yi bayani a game da ci gaba da aka samu na cimaka. Yanzu kuka gani gashi nan Agadez, Agadez na gani an turo mini wani guri wanda yake désert ne, wanda aka ce abubuwa ma bisu hutuwa a gurin. To ga wani daji an tafi a Agadez, kun ga irin yanda aka yi aka gyara shi, yanda shibka ta huto, yanda gurin ya ƙayatar da kyau. Wallahi kuna gani cikin désert ne, gashi nan gurin ana ce mishi Tringuit, Tringuit ina gani. To ni wannan gurin ban san shi ba, sai da ko Muhammad Ataka ya ga mun Tringuit ne, gashi nan Agadez. To wannan ku diba ku gani irin yanda aka je yan wanda gashi da suna yan wannan suka je suka yi aiki a gurin wannan. Ku diba ku gani Onaha, yanda ku diba yanda gurin yayi tsanwa car, amma désert ne, yanda aka maida shi tsanwa. To wannan a da ana yi. To wannan shi ake cewa révolution. Abin da ake tsammani bai yiwuwa, gashi yanzu ana yin shi kuma iyayi. Shi ne ake cewa révolution. To a can da ba a ma yi tenter ba irin waɗannan gurare a ce bari a je a sa su don ka su amfani al'umma, ba a yi shi ba. To amma yanzu gashi nan avec l'arrivée du CNSP, ku diba ku gani la vision du chef de l'État, yanda gashi nan wannan vision kin tashi na a zo a Nigerian a ce ya huce abinci, mun yi karhin abinci. To kun gani, pour atteindre l'autosuffisance alimentaire, saboda shi aka sa wannan projet kin na gashi da suna na gandari da sauransu. To yanzu alhamdulillahi Niger cimaka sai dai mu ce mun gode ma Allah, sai dai mu ce Allah ya ƙara mu kuma wanda zai kai yanzu sai dai a riƙa huddawa ana saidawa a waje. To alhamdulillahi. To wannan shine don kenan ci gaban da gashi nan wanda muke gani a cikin ƙasashen nan ana samu. Kenan a game da wannan zirga-zirga za a kawo sauƙinta sosai, ya kasance ƙasashen AES babu yanda za a yi kaje ka samu wani matsala akan wani haraka ta frontière ko wani mai. Kuma duka 'yan ƙasashen za su yi magana kowanne, kuma le ministre de l'Intérieur za su ma duka waɗannan jami'an tsaro wanda suke na boda da sauransu, ku gane haraka ta AES gashi, kal a samu wani ya zo a ce ɗan ƙasar AES ne ya fito nan ga ya je ya yi ƙorafi ya ce gashi nan an kuntata mai ko an mishi kaza. Duka za a ci gaba da aiki a bisa kan wannan abin insha Allahu. Daman tahiya sannu sannu ne ake yi ana gyarawa, ana ganin kurakurai ana gyarawa, ba daga an samu wani ɗan tangarɗuwa ba kaɗan mutane su tashi kuma su hau réseaux sociaux suna ta zage-zage, suna ta kaza kaza. A'a, to mu rashin haƙurin da gare mu baƙaƙe shi sa des fois nasaru suke cewa duk yanda aka yi sun iya tarwatsa mu. To dole sai mu riƙa juriya, mu riƙa haƙuri. Duk abin da aka ce tahiya ce mai nisa, to kenan sai an yi haƙuri da juna. Dole ne kafin a saba, kafin a gane juna, sai an saba. Zuwa gaba in an saba kuma duka an gani abubuwan na ƙasar ya tahi, tsarin ya tahi daidai yanda ake so, sai a tai kuma fédération. To daman sai an yi aiki sosai a ƙasa, sai an yi aiki, kuma su shugabannin nan suna aiki dare da rana tukuru. Les trois présidents là suna iya gwargwadon su. Abinda za mu yi kawai sai dai mu yi addu'a Allah kama musu. To Allah ka sa mu dace. To wannan shine abin da ya shahi shi ita wannan ziyara ta shi gashi da suna président kin na commission quoi. Donc le président de la Commission nationale donc de la Confédération des États du Sahel shine Bassolma Bazié. Ya zo ya yi bayani a gaban Premier ministre Lamine Zeine da Tumba, ministre de l'Intérieur, da Bakary Yaou Sangaré, ministre des Affaires étrangères, kuma da gashi da suna Général Salifou Mody. Duka ya bayani kayatacce, kuma mutum ne mai dattako. Alhamdulillahi, bayanin shi ya kayatar. Kenan ci gaba iya zawa insha Allahu a cikin waɗannan ƙasashe namu na AES. Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe, ya kare su daga sharrin maƙiya na ciki da na waje. To yanzu sai mu zo mu dawo bisa kan abin da ya shahi Fonds de Solidarité. Fonds de Solidarité, mun gani shekaran jiya ita waga Raki Jarmakwai, Allah saka mata da alkhairi, tana ƙoƙari sosai baiwar Allah nan, wallahi tana ƙoƙari. Allah ya ƙarfafa gwiwarta ita ma cikin abin da take, Allah ya bata lada. Don haka an samu wajen kusan ina ga 700 miliyon da wani abu ne da aka samu dai vraiment a cikin 'yan kwanaki kwanakin wannan. Mutane sun yi ƙoƙari, musamman mutane daga Yamai, daga Daga Yamai ita ce on top the list, gashi da suna ita ce, sai Agadas, in ya so sai Tillabéri, in ya so sai Dosso, in ya so Tawa, in ya so sauran duka ina gani les 5% ne ko 5 menene aka ce ne aka raba can tsakanin Maradi da ita da Damagaram da Diffa. To ya aka yi? Yaya aka yi? To gaskiya ya kamata ku zabura. Ina wannan hamshaƙan 'yan kasuwa kasuwan nan, ku tashi tsaye. Ƙasar mu lalle muna buƙatar taimako, wallahi muna buƙatar taimako, saboda har yanzu a cikin yaƙi muke, kuma har yanzu a cikin embargo muke. Ina wannan ƙorafin, har yanzu a cikin embargo muke. Yanzu kullum mutane da suke a da kullum daga an sa abu, ko a yanzu za ka ga makiya a sama réseaux sociaux, Burkina ake aiki, an yi kaza Burkina, an sai kaza Burkina, an yi wane ne Burkina. Burkina aiki suke kuma taimako suke, suna taimaka ma wannan gwamnatin nasu. 'Yan Burkina, 'yan diaspora suna aiki. Mu 'yan diaspora kin mu aiki me kuke yi? Sai critique. Quand il s'agit de bien faire les choses, ba a yi, amma quand il s'agit de critique ou bien de ridicule, on est champion. In an ce a zo a kama a yi aiki, ba za a yi ba. To nan ne muke da aibi. Sai dai irin abin, duk abin da ya shafi abin da za a ka hargitsi, to za ka gani mu ne kan gaba. To kullum kun ce a an yi kaza Burkina. Burkina ƙoƙari suke. Na ce muku Burkina 212 miliyar suka sa a nan. Mu abin da muka sa ba mu sa ba 30 ko ba mu sa 40 ko 50 miliyar ba. Ha, ko rabin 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 na Burkina ba mu yi ba. Ƙoƙarin da su 'yan Burkina suke yi, kishin ƙasar da suke yi, mu ina namu yake? Sai critique. Ha, to 'yan Yamai sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. 'Yan Yamai sun yi ƙoƙari, 'yan Agadas sun yi ƙoƙari, su ne en deuxième position. In ya so sai 'yan Tillabéri. Ku diba 'yan Tillabéri bayan Allah, yanda duk da a cikin ma a halin da ake da sauransu, amma wallahi suna gaban duka, ils sont en troisième position. In ya so sai 'yan Dosso en quatrième position, cinquième position 'yan Tawa, sauran kuma can mu 'yan gabas gabas can aka ce to ku je ku raba. Me yasa me wannan kuɗaɗen da ake ajiye a ƙarƙashin matashin kai a waye waye, a huddo a taimaka ma ƙasa? Mutuwa za ka yi shikenan, komi da ka bar shi za ka tai ka bar shi a duniyar. Amma a yanzu ƙasar ka tana cikin hali, kamar jihadi ne ka huto ka taimaka, ba wani abu ba ne. Kuma wannan a yanzu a nan ne za a yi rigai-rigai na waye mai kuɗi, waye mai arziki. Nan ne gurin da za ka gwada. Ba wai riya ba ne, na taimako ne, amma ina da halin, Allah ya hore mini, kuma ƙasata ta tambayi agaji na, zan agaza mata. Kowa ka bakin gwalgwado abin da gare shi dan a hudda ƙasar daga cikin halin da ta samu kanta. Tun da aka yi kudeta kenan, na gaya muku, jusqu'à présent on est sous embargo. Har a yanzu a ƙarƙashin embargo muke har a yanzu. Juriya ne wa'annan magabata suke, wallahi ina gaya muku, juriya ce suke yi, bisu hutuwa suna ƙorafi, saboda su soji sun saba da irin wannan abin na sacrifice da sauransu, za su yi shiru su ƙyale. Amma dai wannan kun san buƙatar wannan muna cikin ta ne a yanzu, muna cikin buƙata. Ha, to ya kamata gaskiya a hanzarta a cikin wannan fonds de solidarité kin nan. Ha, ya kamata a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari ƴan uwa, a yi ƙoƙari a sa ma zuciya ruwan sanyi, a yi ƙoƙari a taimaka ma ƙasar wannan. Allah da kanshi ya ce mu yi rigai-rigai zuwa ga dangin kayan alkhairi. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kuma a halin da ƙasar mu take ciki, in kai wannan kayi wani abu na taimako, kuma wannan jihadi ne ma ka taimaka ma, ka kawo agaji ga wani wanda gashi nan ana buƙata ne, ƙasar tana buƙata ne. 'Yan ta'addal wannan ga su nan ana turo su lokaci zuwa lokaci su je su ɓanna. Can baya kun ga duka irin abubuwan da suka mumu, ɓannar da ake wannan da aka turo su su zo pipeline da wani mi, guerre économique ce ake mumu. Ga guerre économique ana mu, ga guerre informationnelle ana mumu, gashi sur tous les fronts ko ina ana attaquer mu. To kuma gashi bisa kan harkar kuɗin an mammatse mu guraren da ya kamata mu same su. Ya zami ko loi de finances da aka huddo ta, sai da na ji an fara cece kuce, ba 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 ba, an yi kaza kaza, an matse ma mutane, ga halin da mutane suke ciki. Aka kawo problème na contractuel, aka zo aka ɗauki wajen 1,000 da wani abu da abin ne kusan 11,000 ko 1,000 da wani abu, kamar yadda Muhammad ya kashi furkin da wannan muka yi bayani a bisa kan hilin na Muhammad Ataka. To kun gani suna ƙoƙari iya gwargwadon su avec tout ça, mais amma mutane bisu gani, babu godiya. Shi kuma Allah ce in ka gode mini sai in ƙara ma.
In ka kafirce mini, to azabata tana da raɗaɗi. To don haka mu gode ma Allah da muka samu kanmu cikin kwanciyar hankali a yanzu. Kuma kwanciyar hankalin nan wallahi saboda jajircewa waɗannan jami'an tsaron namu ne, saboda jajircewa shugabannin nan namu ne. Ba sa kwana, suna kullun lissafi yadda za su yi su hudda ƙasar daga cikin ƙalubalen da take ciki. Kenan mu ma mu tashi iya gwargwado abin da gare mu, mu taimaka da dukiya ne, da iliminka ne da gare ka, da addu'arka ce, da duk wani abu da za ka na shawara na ci gaba, ka taimaka. To don haka waɗanda aka bari baya a cikin wannan prochainement, muna so in an zo a ce ku ne top the list. A zo top the list a ce ku yanzu ku ne top the list. Hanshakan waɗannan duka a ina attajiran mu duka ga sanan waɗanda suke da can yan Damagarankin, yan Difa, yan Maraɗi, yan wani wani ne duka. Ya kamata yanzu a muzabura a ci gaba da yi karkara karkara bayan Allah, kowa abin da Allah hore mishi a kawo. Masu kuɗi, masu sa, masu iya su hudda, in sun hudda kwambiyan, akwai wanda in ya hudda 'yan miliyar ma wallahi ba zai ciwon kai ba a cikin waɗannan hanshakan. To menene zai rage maka? Ƙasar ce zaka taimaka ma. Kuma gashi an buɗe hanya, an ce duk 'yan kasuwar wannan namu, duk wanda yake da wani hannun jari, yake iya yin wani abu, wani kamfani, gwamnati ta ce ƙofa a buɗe take, za ta kama. Ƙofa a buɗe take, ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake so ya investir, gwamnati kuma ce za ta kama ta mishi facilitate kin tashi duk wasu abubuwa wanda ya kamata, ko wani takarda ne ko wani haraji ne ma za a ɗan rage mishi dan dai ya sama ma waɗansu 'yan ƙasa aiki. Ko to haka za mu yi development ƙasar mu. To kenan gwamnatin kuma 'yan kasuwar ku taimaka, a yi ƙoƙari. To Allah sa mu dace, Allah kama mu, Allah ya hudda ƙasashen mu daga cikin ƙalubalen da suke. Amma ina jinjina ma waɗannan gaskiya wanda na gani an janyo a cikin list kin wannan waɗanda suka sa, wanda suke kenan mutum in ya alheri ka ƙara yaba mishi. Don kenan anan ake rigai-rigai, anan ake concurrence. Anan ake concurrence jaha jaha. Kai, wannan jihar ta sa kaza, a mu ma prochainement Yamai. To ita da yake tumbin giwa ce, can akwai da yawa hanshakai ko 'yan barikin ko 'yan kasuwa akwai. To yanzu aka zo Agadas, ita ce ta biyu a cikin dai classement kin da na gani na Fonds de Solidarité na shekaran jiya da aka yi bayani. Tillabéri ta zo ta uku, Dosso ta huɗu, sai Tawa. Sauran kuma aka ce to ku je ku raba. Su Damagaram, su Maraɗi, su Difa, aka ce ku je ku raba. Me ya faru ne? A sai na tashi na yi aiki. Gaskiya akwai matsala, akwai matsala gaskiya. To sai kuma ku 'yan diaspora, zan dawo gare ku. Ya aka yi? Duka 'yan diaspora waɗanda suke 'yan Turai ne, 'yan wane ne, to 'yan Amurka insha Allahu za a fara. Waɗanda suke can duka waɗansu ɓangare wani can 'yan diaspora kinmu ko wanda suke na Afirka da sauransu suna ƙoƙari. Ku diba 'yan Togo, lokacin da aka yi wajen kusan san miliyon suka sa 'yan Togo. Ina tuna bayan an yi juyin mulki, san miliyon suka sa 'yan Togo. Mu a nan lokacin da aka yi juyin mulki, ina ga mu ne na farko da muka fara mu fara cotiser kin nan a tura a nan Amurka. Amma na 'yan Togo ya limka namu, abun kumya ne. Saboda mutanen wai ba babu kuɗin bane. A nan yanzu in aka zo aka ce 25 dollars, 25 dollars, kowa ya zo ya kawo, par an 300 dollars mutum zai bada. Nawa ne 300 dollars? Ka cire su ka bada, ka sa ma cikin ƙasar ka. In ka sa su wa'annan le 300 dollars, Nigeria nawa gare mu a nan Niger? Wallahi 25 dollars, 25 dollars par mois, na yi calcul, 25 dollars, 25 dollars par mois kenan par an 300 dollars, 300 dollars. Combien de Nigerian muke nan ga? Muna da yawa fa. To ka ɗauka ma, a ɗauka mun kai wajen 10 mille ko 15 mille Nigerian nan ga Amurka. To a ɗauka 15 mille Nigerian, 300 dollars, ku je ku mini calcul nawa za a samu par mois. Dan Allah nawa za a samu? Nawa za a samu? To a nan 'yan diaspora kin Mali da Burkina ba a ma gama su da mu. Wallahi sun yi mu contribute a cikin tahiyar ƙasar su. Ba a ma gama mu. Na san 'yan Burkina, na san 'yan Mali, kuma ina ga 'yan diaspora kin su yanda suke aiki. To mu me ya same mu ne? Wai ba wai ko baka san wai tsarin tahiyar na wai su yanzu 'yan CNSP, ƙasar taka ce za ma. In dai kai ɗan kishin ƙasa ne, ƙasar ce za ma. Ƙasar ce za ma. Da aka yi juyin mulki nan tare duka muka tashi, har 'yan Malin suka kama mu lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar. Da 'yan Malin da 'yan Burkina muka tashi muka tai Washington DC, gaban ambassade kin France, muka ce maza maza wannan kinsu, base militaire kinsu da take can Niger, Yamai, maza su yi évacuer. Muka yi gwagwarmayar can a can Washington DC. Kuma a lokacin na tashi daga nan na tai can Niamey kin, na tai escadrille.
A lokacin an yi blocking, an yi fermer kin espace aérien à deux reprises, troisième reprise, troisième tentative, hera na tahi Niger kin. In je da ido na dai in ga abin da yake samu. Wani chance kai kalka je a can za a ritsa da ku, a je za a fara sako muku bama bamai da sauransu. Na ce in na mutu a can, ai dama inda nake so, ina roƙon Allah ƙasa ta ta kasance ba gida ba gini, kowa ba iya nema ba ya tafi gidansu ma, ya je ƙasa ma ta ɗauke shi a gidansu. To gwagwarmayar ba gudun ta ba za ka yi, mutuwa duk inda kake za ta riske ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, haka Allah ce. Yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwa za ta riske ka ko ina ka tahi, ba a ina kake ba, inda Allah ce kwanan ka ya ƙare, to a nan za ka mutu. Ga Khalid ibn Walid a hilin daga so shahada bai ba, a saman gadon shi mutu. In Allah ce a gwagwarmaya a bisa kan hilin daga na yaƙi za ka mutu, ka yi shahada, za ka mutu a nan. In kuma a gadon ka ne ka je ka yi gwagwarmayar duniya, ka yi yaƙin duniya, ba za ka mutu ba, a bisa kan gadon ka ne za ka mutu, haka Allah ce. To don haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ma ƙasar mu. Wallahi ƙasar mu tana cikin, ƙasashen mu suna cikin ƙalubale. Yanzu kun ga irin menace kin da ga sunan suke abin ne autour de nous. To ya kamata mu tashi mu kama ma bayan Allah wannan, mu taimaka iya gwargwadon abin da za mu iya. Duka 'yan diaspora wanda kuke can na Afirka, 'yan Libya ne, 'yan Algeria ne, 'yan gashi da suna ne, duk inda kuke dai 'yan Niger, 'yan diaspora kenan, ku yi irin wannan tsari ko da a wata-wata ne. In kun yi, ku je ku nemi kusa ambassade kinku da sauransu. Daga nan in za a yi, ku zo shakkin naku da komai, a kawo ambassadrice kin ko ambassadeur kin, a zo ku zo ku zamna haut conseil kin da sauransu, a zo a yi gashi abin da mu muka yi wannan watan, gashi a kai. Wannan ni shawara ce na ba da, kuma ina ga shawara ce mai kyau. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ya kama ma wa'annan bayan Allah da suke nema su hudda mu daga kangin da muke. An iya daga an samu wani matsala an huto, ba su yi ba kaza, ba a yi kaza ba, har yanzu ba a yi ba kaza, ba a yi ba kaza. Da suka zo ma sun isko debt, sun isko bashi wanda wancan gwamnati ta bari, wanda suka je suka ta janyowa mutane, suka ta ɗauko ma mutane bashi, bashin kuma ba su yi aiki ba da shi. To su kuma a yanzu da wannan Fonds de solidarité kin ne aka taimaka wannan abin na gandari ake. Shekaran jiya kun gani ko jiya, da Fonds de solidarité kin nan aka je aka sai wajen combien de moto, 100 moto ne ko nawa ne, ban sani ba nombre kin dai. An sayi, ina gani 100 moto ne ko fiye da haka ne, sai ku gaya mini nombre kin. Na gani dai an gwado su, ga sunan a télé. Da Fonds de solidarité kin aka saya aka ba jami'an tsaron mu. Saboda mi? Saboda a kare rayukanmu. Ko bakka Nijar, ƴan uwanka suna Nijar, iyayenka suna Nijar, ƙasar ka ce. Menene zai rage maka ka taimaka ma ƙasar? Ha? To Allah ya kama mu. Dan haka wanda suke nan Amurka, mu zabura. Lokacin da aka yi kudeta nan, 'yan nan dai diaspora su suka fara su yi cotiser na Amurka kafin duk wani yayi, wallahi su suka fara. Tunda mu semaine kin da aka yi muka tashi a nan aka fara wannan, muka ce to tun daga Washington kin ma da aka huto aka buɗe cagnotte, aka ce to kowa ya zo a sa par famille nan muka yi, kowa a ce famille, kai ka ba da, matarka ta ba da, da kaza da kaza par famille, ko a ɗora muku kaza, ko wanda suke iya aka buɗe libre, in kana so ka ba da abin da zaka ba da, amma kowa sunan shi za a rubuta en tête de liste, kowa ga sunan shi nan da famille kinka, ga abin da ka zuba. Ko ba haka ba? Wanda kuke na Amurka kuna ji na, wanda kuka tafi tare da ni muka tafi Washington kuna ji na. To don haka mu tashi. Saboda daga baya da aka zo waɗanda suke a gani a yanzu to su kaza ne waye, voilà, sai kamar wai sabotage ne, wani ya gani a dan mi ma zai kawo. In ka ƙasar ka ce kai ka taimaka ma. Kuma muna wannan jan hankali ne muke ga duka 'yan ƙasa masu kishin ƙasa muke magana. Wanda bai kishin ƙasa daman baka ma wannan kishi kwa, amma akwai masu kishin ƙasar, kuma masu kishin ƙasar insha Allah za su yi, za su yi. Ba zancen siyasa ba ake a Nijar yanzu, babu wani zancen siyasa. Zan ƙasar mu tana cikin wani hali ne a yanzu, ƙasashen nan na AES suna cikin wani hali ne yanzu, duniya ma ta shiga cikin wani hali na juya hali kenan. Dan haka mu tashi, ina jan hankalin 'yan uwanmu mu taimaka ma ƙasar mu. Wannan abu ne mai kyau pour tout bon citoyen, mu tashi, c'est un devoir civique, mu tashi mu taimaka ma ƙasar mu. To Allah sa mu dace. Don haka yanzu za mu shiga cikin abin da ya shahi siyasar duniya kenan gadan-gadan. Yanzu sai magana a game da wannan mahaukaci na ƙasar mu Donald Trump. Donc Donald Trump, dambarwa tsakanin shi da shi da Iran. Da mercredi wannan wanda ta huce ce zai kai ma Iran hari. Yomi ya hana shi? Ya aka yi? Ya U-turn. Ya yi wani demi-tour a 180 à l'heure ya tsere. Ya ce sai ya kai musu hari. Ya ce 'yan zanga-zanga su ci gaba da zanga-zanga, ya ce taimako iya zauwa. Ya ce ku ci gaba da zanga-zanga, ya ce zan kawo muku agaji. Don haka ya ce kuma kai Ayatullahi Ali Khamenei, kakka saki ka kashe su. In ka kashe su zan kai za ka ɗanɗana koɗaka. Ayatollah Khamenei, akwai wani general kinshi na IRGC ya huto ya ce Trump kai mahaukaci ne. Ya ce ka san waye Ayatollah Khamenei kwa? Ya ce ka tsaya nan Amurka ka yi sakarcinka. Amma Ayatollah Khamenei ya huce ka, ya yi ƙarfin reni, saboda Iran revolution suke, kuma revolution kin addini ne ke sama. Shi yasa aka ɗora abin addini a saman duk wani abu wanda yake profane ne. Ayatollah Khamenei shi yake saman president Pezeshkian. Abinda Pezeshkian zai faɗi sai ya ji ya ga Ayatollah Khamenei, in ya yi approving, ya ba da amanna, a lokacin za a yi. Sojoji ma akwai sojoji wanda suke IRGC, wanda suke su ne na Islamic Revolution National Guard da sauransu, waɗanda su ne suke garde kin Ayatollah Khomeini. Akwai sojoji kuma na Kudus, akwai sojoji na kaza, kamar yadda missile kinsu ma akwai missile na liberation na Palestine, suna nan an rubuta sunansu, aikin da za su yi. Akwai Ashahid suna nan, akwai Almuhajir wanda mai hijira kenan kawai, in ta fita a 100 sai ta je ta samu cible ƙinta. Kuma a duka missile ƙinsu ayoyin Allah ne a rubuce. Zaka ji wani burbushin addini ne a cikin gwamnatin nasu. Kuma da wannan kin ne suka buwayi duniya, ba wani abu ba. Diplomasi kinsu ta buwayi duniya saboda diplomasi ce suke suna alakanta ta da abun Qur'ani da ayoyin Qur'ani kuma da sunna ta manzon Allah. Suna ɗaukowa duk ababe wanda ya shahi yaƙi na manzon Allah da Sayyidina Ali. Sun ɗauki wannan aƙidar sun sa a ransu. In ka ka mutum wannan ka sani kana kare addininka ne da ƙimar ƙasarka da ta addininka, ka yi shahada. Shi yasa sojojin Iran ba su da tsoro tun da suka tashi revolution abin da aka samu. Shi yasa kowace revolution sai an ba ta gimshiki, menene in ka san ka mutu a saman shi baka yi asara ba. Mao haka yayi, sai avec le spirituel ake jan mutane. In babu spirituel, to revolution in babu spirituel a cikin za ta yi rauni. Dole sai an ka spirituel an sawa. Shi kadai ne wanda mutum ya gani in ya san in ya mutu ma zai samu wani sakamako. Mao da aƙidarsu na addinin su suka tafi na Buda, shine pacifism da saura. Hakan ga shi ma Gandhi da abinsu na pacifism suka tahi na harkarsu ta gumakansu na Indiya da sauransu, shine suka tahi. 'Yan Rasha sun tahi da Orthodoxy Christian, shi yasa suka tsaya a bisa kan ƙwahuwansu. To mu kuma 'yan Afirka fa, dole in mu ƙasashen musulmi ne sai an san an ka abun wanda akwai kundin abun burbushin musulunci, sojan su san da haka nan, 'yan ƙasar su san da haka nan, ga abin da wasu ke yi a bisa kan sunan suna jihadi ne saboda su kare addininsu, su kare ƙasarsu, su kare al'ummarsu. In sun mutu sun yi shahada. To in babu wani gimshiki wanda zai ɗarme zukatan mutane, to sai ga mutane ba san ba meye muhimmancin abin da suke. In dai dan mutum ya ta bruit ne iya revolution revolution, to a tout moment iya wani abu ya sake mishi ra'ayi. To amma 'yan Iran suka sake musu ra'ayi, ba za ka sake musu ba. Suna kare a gare su, suna kare addinin Allah suke karewa, suna kare kima ta Ahlul Baiti suke cewa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna tahiya da diplomasi kin ta Qur'ani da ta sunna ta manzon Allah. Kenan shi yasa waɗannan ƴan wannan ƴan tura bisu gane ma Iran. Rasha haka, in ka je council kinsu a bisa kan assembly kinsu, c'est les grands prêtres qui sont devant, ils sont devant, kowa iya bayan su. Waɗannan masu doguwar hular nan su ne a gaba, kowa iya baya. To mu yanzu a cikin irin tsarin mu shine dole ne sai an nemo wani tsari wanda zai ɗarme zukatan mutane a game da revolution kin, kuma dole sai an sa abu wanda yake ko na abin addini wanda sai la foi, ai shine wanda mutum in ta shiga aƙida ta ratse shi, to ba wanda ya isa hudda mai aƙidan nan, zai mutu a bisa kanta, a bisa kan revolution kin. Shi yasa 'yan Iran, ils sont prêts à mourir pour cette révolution là, saboda suna kare addinin Allah ne, suna kare masu rauni ne. Wannan Palestinian masu rauni ne, kuma saboda mi Allah ya sa jihadi dan a kare masu rauni wanda ake cuta. 'Yan Iran sun sha alwashin sun kare Palestine.
Allah ya sa jihadi saboda me? Yace: "Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira." Bisa kan wannan ka'ida Iran suka tafi. Duk duniyar musulunci ba mai ba Palestine kariya kamar Iran, saboda Palestine, Iran ta yi créer kin Axe de la Résistance, su ne wannan gashi da suna suka yi Hezbollah, su ne Yemen, kafin a zo a kashe Hassan Nasrallah, a raunana su waɗannan Axe de la Résistance kin. Aka zo yanzu Yemen suka yi armée kin les Houthi, suka ba su technology. Aka zo Syrie suka taimaka ma Bashar al-Assad kafin a je a yi mishi taron dangi da Amurka da Isra'ila, kuma wani ɓangare da shi ma gashi da suna Erdogan ya shigo, shi ma bisa kan wata politikin shi can daban. C'est ça la géopolitique. En géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Mais les Iraniens, su aqidar su ta su kare duk mai rauni ne. Haka lokacin nan Nelson Mandela, Afrique du Sud, sun je sun ba Afrique du Sud kariya, baƙaƙe da ake gashi da suna aka musu apartheid. Haka suka zo Palestine suke ba su kariya. Wannan shine ake ce ma jihadi, ka taimaka ma mai rauni. To aqidar da suka tashi da ita tun 1979, da lokacin da suka fara revolution kin, suka kori duka personnel ke ambassador na États-Unis, suka yi emprisonné kinsu. Sai iya suka zo su yi libérer kinsu, suka zo su yi wata opération ta yi échoué, da gudu da kawahuwansu suka tsere suka bar Iran. To Iran a shekaran jiya ma ta kore su, bata da makamai, barantana yanzu za ta yi saranda ga Amurka ne? Iran ba za ta taɓa saranda ga wata ƙasa a duniya. Kuma Iran kafin ta kai ta zama Iran, can baya su wannan empire ne wanda ake cewa na Farisa, les Perses. Wannan Farisa su ne ake cewa Pers, kuma can ana ce musu gashi da suna Sassanid, Empire Sassanid. Wannan wanda tun zamanin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dole su take nan. Kuma da manzon Allah ya zo suna nan, su ne suka gwabza da su da Romawa, suka ci Romawa. Kuma hallo daga baya manzon Allah ce Roma za su ci su, shine in ka koma a cikin suratul Rum. Wannan zancen Iran ake yi, can Iran kafin ta musulunta. To kuma sun ka contribution da yawa a cikin musulunci. Duk waɗansu yawancin ulama daga wannan region kin suka huta, ita ake cewa Khurasan a wancan lokaci. Duka su wani Imam Bukhari, Imam Muslim, Tirmidhi, waɗannan duka daga nan suka huto. Wannan duka su gashi da suna Al-Ghazali, wanda shine ya zama rector na university ta farko ta musulunci wanda aka yi a Baghdad. Wannan ita ce shine tarihin Iran. Kuma sun gwabza da empire da dama, amma empire kinsu bai collapse ba. Empire kinsu ya kusa wajen kusan 3000 ans. To kenan ba yau ba suke duniya. Yaushe aka yi sa Amurka? Amurka ba ta iya ganin bayan Iran. Wannan ku rubuta ku aji. C'est un ancien empire. Ku je ku karanta tarihin suwaye Iran. Dan haka wannan Trump abin da ya sa ya yi turn, Saudi Arabia da EU wannan da Qatar suka tafi da Oman. Saudi Arabia, Oman, Qatar, su suka je suka yi magiya, suka ce Trump ya dakata harin nan. In ya kai harin nan za a samu matsala a duniya. Saboda me? Saboda iya kai hari Iran, Iran za su yi shut down kin Strait of Hormuz, shine Détroit de Hormuz. Détroit de Hormuz kuma yawancin duka waɗansu ayari na kasuwanci na duniya nan yake bi, wannan détroit kin. Détroit de Hormuz kuma wake da control kin shi? Iran take da control kin shi. Kuma in Iran ta yi shut down kin shi, ba Amurka ba, ba ƙasar da ta isa ta bi nan. Iran tana da wannan ƙarfi na soji, kuma tana da ƙarfi na sojoji na ruwa, navy, waɗanda duk wani jirgi da ya zo za su iya tarwatsa shi. Amurka ta san da haka nan. Ga 'yan Huti ma da suka ba Amurka wahala a can wajen Bab el Mandeb. A to wannan duka da ake geopoliticking, control kin ruwa ne da ƙasa da duk wani abu da ka sani. Shi yasa Amurka suna da wajen kusan plus de 750 bases militaires à travers le monde. Duka sun yi encercling duniya. Duk inda akwai wani ruwa, to za ka samu kusan gaɓar ruwan nan Amurka sai ta samu sojoji ta sa. Shi yasa suka tafi Golfe de Guinée yanzu, shine can suka tafi Cote d'Ivoire, suka tafi Benin, suke nema su tafi Nigeria. Duka wannan dan su zo banne. To amma Empire Américain, na gaya muku Donald Trump zai ka ƙarshen shi. Yanzu Donald Trump ya fara kawo ƙarshen Empire Américain kin nan. Duk wannan attack kin da yake zuwa ke yi shine shure-shure ne kafin a mutu. Amma duk da haka nan raƙumi in aka soke shi iya halba halban kafan nan, duk da haka nan in ya halba ma kafa zai iya maka aibi. To a yanzu haka Amurka tana da capacité de nuisance, tana iya ta cutar da ƙasashe da dama kafin ta mutu. Amma.
Trump iya nan iya acter kin déclin kin Amurka ne. Kamar yadda da aka zaɓe shi nace zaɓen shi zai tarwatsa NATO, zai yi anticipating déclin empire américain, kuma zai anticipating dédollarisation, haɗu dollar. Shi yanzu iya nema ya ƙarfafa dollar ne, shi yasa ya je ya ƙwace man Venezuela, amma ba zai ci ba bilis. 'Yan Venezuela ba su yarda, saboda ita wannan vice president kin ta Maduro, Delcy Rodriguez, ba za ta yarda ba. Da ya so a ɗora Machado, Maria Machado, wadda suka ba Prix Nobel de la Paix, wanda ta zo Amurka shekaran jiya, ta kama Donald Trump wannan Prix Nobel de la Paix kinan, wanda shi ya so a ba, ta ce to za ta bashi ma. Yawan ta bashi ma, ai ba shi ba aka ba. Amma da yake Donald Trump psycho ne, mahaukaci ne, amsa zai yi. To don haka, voilà, wannan shine abin da ke faruwa. Venezuela sun kama Maduro, amma jusqu'à présent ba su samu abin da suke so ba. 'Yan Venezuela sun tada, sun ce in Amurka tana so ta turo sojoji on the ground, a ƙasa, ta zo ta kwaci man da ƙarfi su gani, sai an yi ba ta kashi. Yanzu 'yan CEO na kamfani na mai kamar su Exxon Mobil da su wani waye duka da ya kirawo su, suka ce a'a, wannan in ana so a samu résultat, saboda pipeline kin nasu da sauransu na wajen abubuwan nasu duk ya yi tsatsa da saura, sai an gyara. Suka ce sai an yi investir kin wajen 100 milliards de dollars, kuma ko za a ga résultat kin shi, su riƙa produire kin 3 millions de barils par jour, sai ya ɗauki 10 ans. 10 ans, ina Donald Trump yake? Tana yawa ma ya zama ƙasa ya diddige ma bai ma sani ba, tunda shekara nawa gare shi, nawa zai yi a duniyar? To amma shi ba Yahude da kafiri kawai gani yake sai ya shekara 1000 a duniya. Haka Allah ya nuna mu lauyi an mara alfasana, su a bar su da su rayu a duniya shekara 1000. Kuma Allah ce wannan kin ba zai raba su ba dai da mutuwa, sai sun mutu, tunda su bisu tunanin mutuwa. To wannan NCO kin suka ce ma Donald Trump, il faut investir 100 milliards de dollars et il faut attendre jusqu'à 10 ans pour que le Venezuela produise donc gashi da suna 3 millions de barils par jour. A lokacin ina Donald Trump yake? Sai dai in ɗan shi wannan ɗan auta Baron shine zai samu wannan ya ci ganimal, tunda Trump duk kuɗin yanzu da zai tara, ya san ko ya mutu dai ya ajiye ma 'ya'yan shi ne, amma ba dan Amurka ba yake. Make Trump great again ne ke yi, tunda Amurka duk masu supporter kin shi magakin yawancin su 80% 'yan daji ne, mahaukata ne, ba su san komi ba, saboda mai kwalluwar kirki ba zai bi Trump. Waɗanda kuma masu hankalin, les éduqués, waɗanda suke bin Trump, su kuma waɗannan daman warmongers ne, kamar irin su Lindsey Graham ne, su Ted Cruz, su waye, su wannan Israel First ne, su wannan Yahuda ne suke ma aiki. Kuma shi da kanshi Donald Trump Yahuda suka kawo shi ne, 'yan Yahoo, shi ɗan Yahoo su suka kawo shi, 'yan AIPAC. Tunda a nan Amurka waɗannan 'yan lobby kin su ne suke zaɓen president, kamar AIPAC, kamar NRA, kamar Big Pharma, waɗannan su ne masu zaɓen president, kuma su ne deep state da sauransu, da FBI da CIA da wani duka waɗannan su ne ake cema deep state. Duka su ne suke tsara ikon Amurka. President kawai je kana yi ka ne, in ka kangare musu suna iya hamɓarar da kai daga ban ƙasa. To wannan shine abin da ke faruwa. To don haka abin da ya faru, ya ƙi zuwa ya kai ma Iran hari ran mercredi, parce que mercredi kin wanne ya kamata ya kai mata hari. An shirya komi, an kare, su Lindsey Graham suna ta murna, suna shan champagne. Lindsey Graham ya ce ai histoire kin Iran yanzu c'est du passé, Ayatollah Khamenei ses jours sont comptés, waye waye, iya jin daɗi, ya cika ma Isra'ila aiki. To yanzu ana nan 'yan Saudi Arabia da 'yan Qatar da 'yan Oman suka shigo, suka kira Trump, suka ce mai a wallahi kalka kai, saboda Trump hal ya tattaro duka sojojin shi, ya ce su bar wannan base kin tasu babba wadda take Qatar, ita ce Al Hudaida, ya ce su bar wannan gurin nan saboda ana shirye-shiryen kai ma Iran hari. Iran kuma ta ba su warning, ta ce ma Saudi Arabia da Qatar da waɗannan duka ƙasashen Larabawa, ce duk inda base American take, ta ce to ku tabbata Amurka tana kai mu hari, ku za mu kai mu hari, kuma wannan duk inda tankin ku yake na mai sai mun buga. Kamar Saudi Arabia za su kai ma Aramco hari. Aramco ita ce babban kamfani na mai na Saudi Arabia wanda Amurka suke gérer kinta. Voilà, wannan ita kuma tun zamanin Eisenhower ne aka yi wannan deal kin da Eisenhower da shi King wannan gashi da suna Abdulaziz ibn Saud. Don ka kafin a zo a yi na petrodollar avec Nixon da shi da wanga gashi da suna Faisal, King Faisal. To wannan shine yarjejeniya tsakanin Saudi Arabia da Amurka da ta kai ga yin petrodollar. To kuma petrodollar kin ya yi expire ma déjà, yanzu ana cikin process cikin ayi renouveler kin shi ne.
Tunda Saudi Arabia suna nan suna tangal-tangal, sun tayi BRICS ya acceptance, amma ba su shiga ba. A lokacin nan zamanin Biden ne aka yi acceptance. Tunda suna da alaƙa mai kyau shi MBS da shi da Trump, iya jire gani ko Trump ya ci. Da Trump ya ci, to har yanzu bai shiga BRICS ba, amma kuma hallo har yanzu iya ɗarɗar da Amurka. Saboda ya ce ba zai normalize ba yanzu shi MBS da Israel. Amma su kuma United Arab Emirates, su ne AU kinan Dubai, sun je sun yi normalize da su da Israel. Saboda Israel yanzu ta reconnaître kin Somaliland. Somaliland daman su suka balkanize kin Somali. To da suka yi reconnaître kin Somaliland, yanzu su ma AU sun ce Somaliland babu damuwa, suna iya ma abin ne ba su passport da wani waye kaza kaza duka da sauransu. Su ma sun yi reconnaître kin Somaliland. Kenan kun gani yanzu AU sun kulla alaka da ita da Isra'ila. Da ita da Saudi Arabia shekaran jiya sun samu matsaloli saboda mi? Bisa kan harka ta Yemen. Yanzu suna nan suna supporting 'yan ta'addan Yemen, 'yan wanda 'yan tawaye kai, 'yan tawayen dai na Yemen suna supporting su. Su kuma Saudi Arabia suna supporting wa'ancan gwamnatin na Yemen don su kada 'yan Huti. Yanzu to ita ma Yemen kin sun kakkasa ta. 'Yan Huti kuma côté kin su kuma Iran take armer kin su. Saboda sun samu Amurka da Saudi Arabia sun yi ta ba su wahala. Wajen shekara 8 Amurka da Saudi Arabia suka yi alaka, suka yi coalition don su je su ka ƙarshen su, amma ba su ka ƙarshen su ba. Saboda mi? Iran kawai ta musu tsi, ta yi ta ba su makamai, kuma su ma suka kai suna ƙirƙira. Saboda Iran ita tana taimaka ma duka proxy ƙinta ne, tana armer kinsu ne. Kuma duk musulmi ne za ta taimaka ma. Ba za ka ga Iran ta yi ta alaka da wani kafirai ta ba su makamai ko ta ba su wani technology, a'a. Tsakaninsu da ita da Rasha suna masanya, da China suna masanya. Ko wannan system kin na satellite da suka kabo na Starlink da sauransu, Iran ta ba wai China bace ko Rasha ta taimaka mata ce. Eh, Rasha da China suna masanya abubuwa ne da su, amma Iran capacity kin da gare ta sur le plan technologique, ko Rasha ta san da wannan, China ta san da wannan. Su da kansu China da Rasha sun san wace ce Iran a bisa kan technology. Saboda le drone ma, yaƙi da aka yi na Ukraine, Iran ita take ba Rasha drone. Ku gane da wannan. Kenan Iran super power ce, ba wai wani kan wallasa ba ce. Kuma Iran ba sa manahuntar musulmi kamar yadda sauran ƙasashe wannan les monarchies du Golfe là suke kai ma fitina a cikin ƙasashen musulmi. 'Yan ta'addal wannan yawanci duka za ku ga United Emirates da su da Saudi Arabia da su Qatar duk da hannunsu a cikin 'yan wannan 'yan ta'addan nan da ake yi. Wani ISIS, wani wane ne, duka da hannunsu a ciki. Duk inda akwai zinariya, to za su iya taimaka ma 'yan ta'adda don su samu zinariya. Wannan su ne wannan Emira Arab kin nan da Qatar da Saudi Arabia suna bayan su. To yawancin ƙasashen mu har yanzu ba su gane ba da wannan abubuwa makirci na Larabawan nan. Kullum ina ƙara jaddadawa, duk tahiyar da za mu yi da Larabawan nan, Emira ne, su Qatar ne, su Saudi Arabia, sai mu yi taka tsantsan sosai. Yaƙin Sudan su ne suka yi tsamo tsamo a ciki. Saudi Arabia suna supporting waɗanda suke côté kin gashi da suna Al-Burhan. Su kuma 'yan Emira suna supporting RSF, wannan Force de Soutien Rapide kin nan, wannan na Hamdan Dagalo Hemeti. De l'autre côté suna da base kinsu kuma a nan Chad. To Chad ita ma côté kinsu suna da alaƙa da su da wannan Hemeti. Donc voilà, duka abubuwan gasu nan. Shi ne sa en géopolitique on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Abun da ke faruwa kenan. Kuna gani duk abun da in kuka tahi Libi, Saudi Arabia ga kankinta, Emira Arab ga kankinsu, da Amurkawa da wane ne, duka haka ne. Satar petrol ne, satar zinariya ne, satar kaza ne, haka ne duka. Da su da kafirai haka suke tahiya, ka hwada da ka hwada. Amma ba za ku gaba Iran anan. Wannan kaɗai ya kamata ku ɗauki darasi. Irin 'yan ƙasashen mu, Iran a yau in dai ƙasashen musulmi ne, alaƙa da Iran ita ce mai tabbas. To amma mu me za mu samu matsala kamar ƙasashen AES? Saboda Iran an sa mata takunkumi, kenan ko wajen sayan kaya yanda za mu je mu yi marchandise da Iran akwai wahala, saboda Iran tana da takunkumi. Kuma mu ma da mun déjà on est sous embargo, muna da abubuwa iri-iri wanda su ma sun zo sun wannan sun ɗora mu takunkumai iri-iri. Amma inda a ce a sarari ne ko da hanyar da za a samu wani, Iran tana iya taimaka ma ƙasashen mu sosai na AES, ta yi ta ba su makamai na kirki na fitar hankali. Amma lokacin zai zo, tunda Amurka ƙarshen ta ya fara zawa, Trump zai anticipate kin déclin kin Empire Américain ne. Wannan déjà déclin kin ne, amma mutane bisu gane sai zuwa gaba.
Amurka tana nan tana declining ne, mu da muke cikin ta mun sani. Yanzu a nan cikin gida akwai guerre interne, kuma y a un risque même d'une guerre civile a nan ga Amurka tsakanin 'yan gashi da suna 'yan côté kin Democrat da 'yan baki da baƙaƙe da su 'yan Republican kin nan, ana akwai riskin guerre civile a nan Amurka. To mu dai Allah ya tsare mu, in ma ta cakule daman mu mu alakanta ba mu ce a dole sai mun zama cikin irin wannan ƙasashe. Muna sa ran daman kawai muna so ko retire mu ce mu je gida mu je mu zamna. Eh, insha Allah. Eh, wanda suka ga sun zama Amurka suna so su zamana nan, sai su zamana nan su rayuwarsu. Amma Amurka a yanzu haka akwai riskin guerre civile. Yanzu a ƙasar wannan kun ga abubuwan da ke faruwa, kullun kisan mutane ne ake. Amma da yake 'yan jarida na nan ƙasar ba za su taɓa gwada, sai dai su gwada na Iran. Kamar yadda muke gani 'yan jarida a gida suna irin makirce makirce. Kusan da su nasaru 'yan jarida su masu kishin ƙasa ne, ba irin namu ba. Za a saye su BBC ce ko kaza, kamar yadda na ga waɗansu labarai da aka yi ta watsa yau ne ko jiya, an yi ta turo mini waɗansu 'yan Najeriya da aka ce 'yan hijira ne ko kaza, an musu kaza, BBC ta je ta iske su ana musu zance ku da wani mi. Duk waɗannan mutane suka ce mini wallahi ƙarya ce, ba haka ba ne. To kun gani, to irin wannan labarai gwamnati dole ta ɗauki mataki a game da su. 'Yan ONC wannan gashi da suna ya kamata su je su ɗauki matakai a game da irin waɗannan 'yan jaridun, a kirawo su a sha kunnen su. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan duniya tana cikin wani irin hali. Donald Trump ya ce zai kai ma Greenland hari, kuma wannan hari da ya ce zai kai ma Greenland sai ya kai mata. Saboda shi gane ki wannan shine zai sa Amurka ta zama great again. Yanzu wannan doctrine kin ta Monroe ita ce zai ta appliquer. Tunda Greenland ta kusa da Amurka da Europe ku gane kenan, shi yasa Donald Trump yake cewa ba zai yarda bai bar Greenland Rasha ko China su je su yi invading ƙinta, tunda Rasha da China suna can. Yace a in shi bai je ba ya mamaye Greenland, to Rasha za ta yi ko China za ta yi, kafin su yi zai yi. Union European sun fara tura sojoji, Faransa ta tura ko soji huɗu ne ko biyar, Ingila ta tura soji ko guda uku ne, wace ce ta tura ɗaya, Italiya ce ta tura waye waye, duka dai sojojin da suka tura ba su kai ba 30. To ina ganin Amurka in suka ɗauki wannan Delta Force kin nasu da wani mi, duka za su shahi wannan sojojin na su Macron da waye waye. Greenland Donald Trump ɗaukan ta zai eh, wannan kawai c'est question d'État. Eh, ba zai jima Greenland wannan, tun da kaji ya ce mamaye ta zai, Donald Trump mamaye ta zai. To don ka voilà, yanzu sun je Venezuela abin da suka yi. Yanzu China ta bar Venezuela ta ce ta kulla alaka da Canada. Canada suna da man fetur sosai. Eh, suna da man fetur sosai Canada. Kuma yanzu Canada tun wannan guerre tarifaire kin nan da ya da su, su ma yanzu Canada in ka tai dans les stores canadiens, duka yanzu les produits américains an sa mishi ban. Donc yanzu duka sai les produits canadiens zaka gani an sa drapeau kin Canada, shine zaka je ka saya. Wannan duk wani produit américain an sa mishi ban ban. Ba shi Trump ya ce ai shigantaka ba, 'yan Canada suka ce suna jiran shi. Voilà, ya zo ya invading kin Canada. Ya san wancan nasaru ne ba zai musu ba mai, amma Donald Trump ya san Canada ba zai iya zuwa je ce mata yanda zai ma Greenland ko ya ma Venezuela kwa. Voilà. To don haka Greenland c'est question de temps mamaye ta zai. Denmark ba abin da za ta yi, tunda tana ƙarƙashin Denmark ne ita Greenland kin kwa. To amma yanzu su Macron da hankalinsu ya tashi. In yi invading kin Greenland kenan ya attaquer wani membre na OTAN da sauransu. Donc voilà, kenan OTAN za ta yi désintégrer ne da saura. Dama mun ce Donald Trump zai kai ƙarshen OTAN. To Allah sa lokacin ne yayi ya je kai ma Greenland da hari, OTAN ta tarwatse, shi kenan alhamdulillah ɗan demuwa. Yanzu ana nan su European daman sun shiga uku, daman karhin su Amurka ne. To yanzu Amurka ta huta, an bar OTAN, ina za su iya ma wani Africa? Sai fini ta ƙare. Africa mu a lokacin muna nan muna ta ƙara renforcer kin capacité kin mu militaire da sauransu, muna sayin makamai gurin Rasha, China, mu ma mu samu technology kin mu riƙa kirkirowa da kanmu. A wayi gari shikenan, in aka yi wasu shekaru horon shi babu yanda za ta yi, sai dai mu je mu mallake ta yanda suka mu shigantakan nan. Eh, to amma bakin mutum iya da tausayi, shi je wannan abin. Amma nasara bai da wannan tausayi. Shi baki bai da tausayi ga dan uwan shi ne. Matsalar baki, baki ba wanda yake izza a saman shi sai dan uwan shi. Ba wanda kaga baki ya rena shi dama sai dan uwan shi. To wannan shine abubuwan da suke faruwa a duniya. AU suna da matsala da su da Saudi Arabia, duka harka wane ne zai kasance super power a cikin wannan ƙasashe na Monarchie du Golfe. Saboda yanzu ita Saudi Arabia tana gani ita ce cancanta. Saudi Arabia, China ta haɗa su da Iran, duk da elle n'a pas le choix, tunda Iran ta kai karhin da ba yanda za a yi wannan ƙasashe na Laraba su iya mata wani abu. Kuma sun ga Iran ta yi démontrer kin preuve kinta au cours de cette guerre de 12 jours, Yanda Isra'ila da kanta da ta ji wuta ta ce ma Amurka a ce a dakata, Ayatollah Khomeini da Allah dakata, aka dakata. Amma Iran ai sun ɗauki darasi kuma a wannan yaƙi na kwana 12 da aka yi. Kar ku mance, Isra'ila a 1966 sun kama duka ƙasashen Laraba a kwana 6, ita ce ake ce ma guerre de 6 jours. To Iran 12 jours suka yi tana lugudan wuta da Amurka da Isra'ila combine ta ba su wahala. Isra'ila da kanta ce a tsagaita wuta, da ta ji jiki ta ce a tsagaita wuta. To wannan su sun gane Iran kafirai dole sai an musu tanadi na ƙarfi. Sun yi aiki da ayar Allah da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku musu tanadin ƙarfi su kafirai. To mu ma dole sai mun tanadin ƙarfi. In ka ce yaƙi wa, to dole sai ka yi tanadi. Tanadi kuma effort de guerre dole sai da kuɗi. Kenan dole sai an taimaka ma wannan gwamnatoci namu a game da duk abin da gare mu na dukiya, na kuɗi, na menene, mu taimaka, saboda kima muka ce muke so ta ƙasa. Mun ce souveraineté muke so. Souveraineté ba a ɗaukan ta hakan ga. You cannot take it like this, you have to sacrifice. To kenan dole ne sai mu sacrifice kanmu, dole ne sai kowa ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ya ka gudunmuwar shi a cikin wannan tahiya da ake. To Allah ka sa 'yan ƙasa su gane, wallahi yaƙi ba a fara ba. Ina mai tabbatar muku da ba mu fara ba yaƙi. Kuma wannan a wannan stade embryonnaire ne muke na révolution kin wannan. Dan shi yasa duk in mun ga wani tashin hankali ko cece kuce, muke jan hankalin mutane su kiyaye. Duniya ga yanda ta samu kanta. Donald Trump shekara ɗaya ne kawai, kana gani kamar a ce ya yi shekara wajen kusan 10 ne. Bala'in wannan da ya a shekara guda ne, kuma bai kare ba, kuma iya ta yi. To don haka mu tashi mu shiga cikin taitayin mu, 'yan ƙasa, mu daina fitina, mu haɗa kanmu. Duk wani abu rikici wanda zai kama rabuwar kai, wallahi mu daina shi. To wannan shine abubuwan da ke faruwa. Kuma a wannan, kamar yadda na ce muku, wannan Putin, Rasha ta ba wannan gashi da suna Iran, wannan gashi da suna Oreshnik nan, missile Oreshnik nan, wadda babu ruwanta da wani gashi da suna système de défense anti-aérien. Kuma wannan yaƙi za a yi shi saboda Gerald Ford, wannan American warship kin nan, bateau de guerre kin nan American, ya baro gashi da suna South America don ya yi direction vers l'Iran. To suka ce kuma iya ɗaukan kamar sati kwana 10 zuwa sati 2 kafin ya isa. To kenan tana wannan yaƙi na Iran, nan da sati 2 ko sati 3 za su iya kai ma Iran hari. Ai da duka sun yi evacuation duka kayayyakin su ne daga Middle East. To amma yanzu shaidan Yahu ba zai yarda ba. Shaidan Yahu kawai ya ce kawai c'est le moment opportun yanzu a gama da Iran, saboda a cikin Talmud ya ce an zo da sunan Trump. Daman Trump aka ce wani mutum shine zai maido Israel ta zama wannan Jerusalem ta zama capitale éternelle ta Israel. Trump ne shi a lokacin term kin shi na farko. Yanzu suka ce kuma an ce wannan régime iranien zai zo ƙarshe ne in ya cika 47e année kin ta révolution, kuma c'est le 47e président na États-Unis shi zai ka ƙarshen wannan régime iranien kinan na Ayatollah Khamenei. Yanzu gashi nan Donald Trump le 47e président na Amurka, kuma yanzu Iran tana cikin 47e année ƙinta na révolution. Suka ce ai daman ka gani ya zo a Talmud. Kenan kun gani ba yanda za a yi, Donald Trump dole ba ya da zaɓi ne sai ya kai ma Iran hari. Ku rubuta nan ku aji, sai ya kai ma Iran hari, saboda an kashi a cikin Talmud. Netanyahu ya ce ga sunanka a cikin Talmud, kai ne nan Donald Trump. Ya ce aha, ah, that's good, I like it, let's go knock them. To don ka abin da zai faru kenan, Donald Trump sai ya kai hari. Wannan ku rubuta shi ku aji. Sai dai duk mai faruwa ta faru, ba yanda zai, tunda shi yanzu da ya ja iya tsoro wannan file kin nan na Epstein. Epstein shi ne ke tsoro Donald Trump. Kenan yanzu zai ta gyar ne ko ina, ya bugi can ya bugi nan, dan amince da wannan problème kin nashi na gida. Il a un problème interne ici, surtout wannan file kin da na ce muku na Epstein, wanda an yi blackmailing kin shi, akwai shi a ciki, akwai shugabannin ƙasa na duniya da dama a ciki. Epstein kin nan shi agent kin Mossad ne, ya blackmailing kin da yawa daga cikin shugabannin ƙasar duniya. Donald Trump iya ciki, abokin shi ne. Da haka Donald Trump, dan amince da wannan Epstein file kin nan, il est prêt à tout. Duk ko ina bugu zai, duk inda ya ce zai buga to buga zai. Da haka kenan wannan gashi da suna, wannan zaki ne wanda ya samu rauni kwa, kenan zai iya yin ɓanna da yawa kwa. To Allah kiyaye, Allah kare mu daga sharrin shi, mu da muke nan tare da shi, shi Donald Trump. Amma mu addu'a ita ce ƙarhin mu, insha Allah mu yi ƙarhin Donald Trump. Duk iskancin da zai yi a duniya, bi iznillahi ta'ala Allah zai ka ƙarshen shi. Allah zai ka ƙarshen shi bi iznillahi ta'ala. Amma yanzu wannan hari shirye-shiryen ne suke ƙara shiryawa, amma Larabawa wannan magiya da suka yi ba za ta hana ba Donald Trump ya je afka ma Iran, saboda in bai afka ma ba Iran, ya san ƙarshen shi ya zo, ko kuma Yahuda suna iya kashe shi kafin ya ƙare. Ya sani ba yanda zai yi, sai ya je ya kai ma Iran hari. Wannan iya cikin kwangilar da aka zaɓe shi, kai ma Iran harin nan. La fois passée da suka tayi ai cewa su je su ragwargwaza wannan les sites nucléaires là, ils n'ont pas pu parce que les B-52 bombardiers da suka zo da sauransu ba su je ba su kai pénétrer inda ya kamata installation kin suke, tunda inda sun yi pénétrer da za a ga big explosion, za a samu babban explosion, amma bata faru ba. Sai qui veut dire que déjà dama Iran sun sani za su kai hari, suka ɗauki abun, suna da renseignement kinsu. Rasha tana ba su renseignement, China tana ba su renseignement, parce que China yanzu ba za ta yarda ba matsala ta sami Iran. Amurka ta kai ma Iran hari da ita da Isra'ila, Rasha kama ma Iran za ta yi, China kama ma Iran za ta yi, yaƙin duniya na uku ne zai barki. Wannan ba wani makawa ne wannan, parce que Rasha ba za ta taɓa yarda Iran ta faɗi, haka China. Kenan yaƙin duniya na uku ne kawai, daga sun shiga to c'est fini, sai abin da Allah kuma ya yi. To Allah ka sa mu wanye lahiya. Muna cikin fitintunu na ƙarshen zamani. Mu yi ta addu'a, Allah ya kare mu, ya kare ƙasashen mu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga cikin waɗannan fitintunu da muke gani suna bullo kai. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka kare mu daga wannan fitintunu. To zan dakata daga nan tunda an yi awa guda. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka yi, kuma Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasashenmu na Afirka daga wannan fitintunu. Afirka ta wahala, ga abin da muke gani Sudan, ga abin da muke gani Libi, ga wannan kise-kise da ake yi a nan, 'yan ta'adda su kashe nan, su kashe can, ga matsaloli na Najeriya, ga nan Sahel, ga abin ne, abin sun yi yawa. To ina za mu nemo kuma in su fitintunu? Dan Allah, matsaloli sun mu yawa, musamman mu 'yan ƙasar mu na Nijar. Ina shan hankalinku, matsaloli sun mu yawa. Abin da za mu yanzu, mu yi ta addu'a Allah kama ƙasar mu kwanciyar hankali. Wayannan shugabanni namu, mu taya su addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya kama musu, Allah ya ba su ikon daƙile wannan 'yan ta'adda da suke addabal mu. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, mu riƙa ba su uzuri halin da suka samu kansu, ƙasar ta samu kanta, muna cikin takunkumi. Wa'ancan gwamnati na demokuraɗiyya ba abin da suka ma ƙasar, sun sace bitalamalin ƙasar, yanzu ne ake nema a hulhuɗo ƙasar. Kenan mu yi ƙoƙari mu taimaka musu. Fonds de solidarité kinan kuma ina encourager 'yan uwa a ci gaba da zubawa. 'Yan diaspora, mu tashi mu kama. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan. Abin da ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure ko cikin abubuwan da na faɗa ko wani data da na ba da ko wani ba'asi, za a iya samun kuskure wani guri kafin ka ce wani chiffre za ka ba da sai ka ba da wani ko wani gari NCDC iya faruwa kenan a gane. To Allah ka samu dace. Zan dakata daga nan. Allah ya kawo kwanciyar hankali a duniya. Allah ya ba Iran nasara, kuma insha Allah Iran za ta ci nasara. Ni wannan ina da yaƙini. Ko fargaba ban samu da Amurka ba ta ika ƙarshen Iran da Isra'ila. Wannan kuma wanda suke bibiya ta ahalar Riyadus Salihin sun sani wannan eschatology ce. Amma ni ba na ma sariya Amurka tana kai ma Iran hari, to ƙarshen Amurka ne zai gaggauta zawwa. Ba su iya ganin bayan Iran, ba sani ba. Iran na gaya muku sai 'yan nan fir millionaire wanda sun yi wajen kusan 3000 ans, babu irin gwabza da basu yi ba da mazaje a duniya. Wannan jarumtakar tasu ba yanzu ba ne Iranian. Wannan su ne wanda ake ce ma Farisawa, su ne dangin su Salman al-Farisi, wanda hadisin manzon Allah ma ya zo a game da jarumtakan mutanen nan. Sassanid Empire, ku je ku karanta labarinsu. To zan dakata daga nan. Don haka Donald Trump, Iran suna jiran shi. To Laraba kuma Monarchie du Golfe suna can, sai mun gani ya za ta kaya. Amma dai ƙarshen ta wannan duk tankokinsu na mai Iran ta bubbuge su. To Allah ka sauƙi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.